الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نعمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mu jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala ma wallafin wannan littafi Allah shi masa kube da rahma da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an rayu Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna sutu Ali Imra'a, sutu Nisa'i. Muna cikin wannan, muna cikin a wannan sura mai albarka, cikin aya kuma ta 12 a karatunmu da ya gabata. A yau 28 ga watan 12, 2023, wanda ya daidai zama na 89, zama na biyar a wannan sura mai albarka, 14 ga watan Jumada Thani. Za mu tashi cikin wannan aya ta 12. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم، ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya fayyace mana yadda aka raban gado a cikin wannan aya biyu da suka gabata, aya ta 11 da ta 12, kuma rabon gado mu'uzzama ɗinsa yana cikin wannan ayoyi guda biyu. Mallam bayan mana karatu a cikin wannan Wannan aya ta guda biyu na waɗannan suratul Nisa'i, sai ta ƙarshe can kuma a suratul Nisa'i. To mallam ya biyo mana da abubuwan da a cikin gaban gado waɗanda babu su a nassin Qur'ani a hili ga ido yadda kaka gani kaya, amma waɗanda malamai suka zo da suwa ko kuma hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana su. Allah ta'ala ya sa mu gane. Shine mallan Allah yake cewa fa idza qila fa hal yustafadu hukmul mirath al qatil, shin akwai fa'ida, muna samun fa'ida ga hukuncin gadon wanda ya kisa a musulunci, wanda ya kashe wani bai gado? To ina na miki da nasi a Qur'ani? Warraqiqi, da kuma hukuncin gadon bawa, bawa bai gado, akwai nasi a Qur'ani? Wal mukhalifu fi din, da wanda ya saba ga addini, wanda ba ku addini guda. Wal mubadu, da wanda sashe bawa ne sashe ɗa ne. Wa khunsa, da mata maza. Wal jaddu ma'al ikhwati li ghayril ummin, da kuma bayani akan gadon kaka ga waɗanda ƴan uwan da ba al'ummai ba, irin shaƙiƙai ko kuma la'abbai. Wal aulu, da magana akan auli wanda ake yi ga dukiya idan aka samu illa ko kuma kasawa saboda farilla bata cika ba. Warraddu, da mayar ma gada dukiyar da ta rage. Wa zawul arham, da gadon dangin uwa wa'anda a nassi ba su da ƙur'ani, babu su da gado ƙarara. Wa baqiyatul asba, da sauran asibban da musulunci duka ya sa a cikin rabon gado. Wal akhawati li ghairil ummi ma al banat, da gadar da yan uwa shaƙiƙai ko la'abbai ko makamantansu tare da 'ya'ya idan ba lu'ummi na ba, 'ya'ya mata. Aw banatil ibni, ko kuma tare da ɗiyan ɗa. Min alqur'ani amla. Waɗannan bayanai da muke yi duka tambayoyi ne, a ƙur'ani akwai su ko babu shiya? Mallan ya ce ƙila na'am, sai in ce ma eh akwai. Fihi tanbihatu wal isharatul daqiqa, a cikin ƙur'ani akwai faɗakarwa da lura suwa amma ta mai zuriyar hankali. Ya asiru fahamuha ala ghairi muta'ammil, yana da wuya a gano fahimtar waɗannan abubuwan da kaka tambaya, amma ga wanda bai da lura. Tadullu ala jami'ul madhkurat, wa'annan abubuwa dalilai suna nuni ga mai fahimta dukkan abin da ka ambata suna a Qur'ani. Yace fa amma alqatilu, amma wanda ya kisa ya kashe baba ne ko kashe dan uwa ne da zai gado. Wal mukhalif fi din, da kuma gadon da an ka hana ma wanda kuka raba addini ɗaya. Fa yu'rafu annaha ghairul warithina, za mu gane cewa ba su gado. Min bayanin bil hikimatul ilahiyya, a cikin bayanin hikimar Allah ta'ala fi tawzi'il mali alal wartha, a yayin da yana rabon dukiya ga magada, bi hasbi qurbihim, yana ba da kowa kaso ne gwargwadon kusanci ne ga mamaci. Wannan fi iblidini wa danawi, kuma an raba gado ne gwargwadon amfanin mutum da kuma na addini na duniya da na lahirarsa. Wa qad ashara Qur'an ta'ala, cikin wannan bayanin da Allah ya yi, Allah ya mana ishara ila hikmat, ila hadhihi hikima, ga wannan hikima, bi qauli, sai ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, da iyayenku da 'ya'yanku ba ku san wane ne mafi kusancin amfaninku ba. To ashe dan uwa an ce gade ka na don tsammanin yayi ma amfani ko ka amfanai. Wa qad alama, za mu san cewa annal qatila, wanda ya kisan babansa ko ya kashe wani dan uwan zai gado, faqad yas'al mawrithihi bi a'zami darari, yayi ƙoƙari ya gadi magadi ne da hanya mafi munin Allah, don babu illar ta kai kashi a cikin illolin da za a yi maka ta rayuwar duniya. Sai gaggawa ya rige Allah in ji bata ga rai ne kamin ajalinsa ya cika. Don haka sai aka hana mai gado, don amfani an ka ce akwai ga dan uwa, to shi ba a samu amfani, sai aka sami kishiyar amfani. Bayan wannan bayani na mallan, nasin hadisi ya bayyana karara, annabi ya hana ma maga wanda ya kisan kai gado. Fala yanhadu ma fihi almujib al-irthi, don haka ba a zabarar da shi tun da ya ƙoƙarin ya aikata abin da ka zo da gado, Sai an ga tun da haka ne ba a baka gado. Kaga cikin wannan akwai hikima kuma ta tsara rayukan masu dukiya. Da in ka san in ka kashe babanka kuma za ka gado ne. To yanzu wanda ka cewa Allah ya kashe giwa mace nama, shi na barin in ya san kowa kashe ba a komi, ai ba kashe wanda shi. Amma da shari'a ta ce to duke da kaga buƙata ka samu, to an hana ma ita, haramun na ma a baka ita. Allah ya sa mu gane. Fa'alima min zalika anna al-qatl al-akbar mani'in yamna'u min al-mirath. Da wannan nan za mu gano cewa gado shine mafi girma a daga cikin manya-manyan abubuwan da ka hana gado. Wa yaqda'ur rahim, yana kuma yanke dangantaka, allazi qala Allah fihi, wanda Allah yake cewa wa ulul arhami ba'dukum awla bi ba'd fi kitabillahi. Ma'abuta zumunta su ne mafi kusanci da cancanta ga 'yan uwansu a littafin Allah. To shi yanzu sai zan ya yi ƙoƙarin kisa ga ɗan uwa ne, sai shari'a ta hana mai. Ma anna qad istaqarra al-qa'idatu shar'iyya, tare da akwai wata ƙa'ida ta shari'a ta malaman usulul fiqh, suna cewa malaman usulul fiqh anna man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Duk wanda ya gaggawa ga wani abu kamin lokacin shi, to sai ai mai uquba da hana mai abin nan. Kaga ubda yayi gaggawa kashe uba ne kamin ajali ne shi, dan ya matsu mai mutu ga dai. Zai ce ta tun da kai gaggawa ga Allah, baka jira ta Allah ta zo ba, an hana ma gado. Shi da haka buƙata an hana ma shi. Wannan ka'ida ta malaman usulul fiqh, kuma sannan nassin Qur'an, nassin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar haka. Wa bi hadha, da wannan wa nahwi, da wannan kuma tasa yi urafu, za mu gano annal mukhalifa lid-dini, haka wanda kuka saba ma addini, ba ku addini ɗaya, al-mawruthul la irth lahu, ko yana cikin magada yanzu babu gado ga wanda ya ba ku addini ɗaya. Wa zalika annahu qad ta'arada al-mawjibin, dan ya gitta ma mafi wajibcin abin da ka yanke dangantaka tsakaninku, allati huwa ittisalun nasab, wanda dama abin da ya kawo muku gado saduwar dangantaka. To kafirci da musulunci babu dangantaka. Wal mujibul irsi, abin da ka gado mai ka kawajauta mai irsi gado, yanzu shi ne ya hana mai, huwa ma huwa wal manu allazi huwa al mukhalifu huwa nasabi. Yanzu abin da ya hana mai gado ga gado ne, wanda ya hana mishi gado shine dangantakar da ta yanke tsakaninsu. Walam ya amal mujibin liqiyamil mani'i, don haka bai yi aiki da abin da ka wajabci ba, sai ya samu abin da ka hana mai gado na danke dangantaka tsakaninsu na kana musulmi shina kafiri. Yudahu zalika anna Allah ta'ala qad ja'ala huququl muslimina aula min huquqil aqarib. Za mu gano wannan don Allah ya fayyace muna gadon haƙoƙin musulmi wa junansu ya yi haƙƙin ‘yan uwa na jini alkafir na kahiri diniya na addini. Idan kana musulmi, ɗan uwanka na kahiri, to Allah ya yanke alaƙa tsakaninku. In ta kama kana kashe shi in an je yaƙi. Idan ka bar shi yana wa musulunci illa, to kai ma kawa musulunci illa. Don haka dangantaka ku, amma musulmi an haramta ma taɓa shi, abin da ma aka sa ka tsaron jini ne da dukiya ta yi. Fa'ida mata muslimu, idan musulmi ya mutu, in taƙala maluhu ila man huwa aula wa haqqu bihi. Yanzu dukiya ta tace rata zuwa ga ƴan uwanai, sun koma zuwa ga wahi kusanci gare. In cikin ƴan uwanai akwai na kusa musulmi, to shi ada shi. Fa yakunu zalika liqaulihi ta'ala, don Allah ta'ala ce wa ulil arham, ma'abuta zumunta, ba'adum aula bi ba'd fi kitabillahi, sashen su su ne mafi cancanta ga sashe a littafin Allah. Fa idan tafaqatul adyanuhum, idan addinin su ya san ɗaya, to ƴan uwa su ne suka fi cancanta a ba su. Wa amma ma'a tabayanihim, amma yayin da aka samu bambanci ga addini, fal akhuwatu diniya, ƴan uwantaka ta addini, muqaddimatun, ita a gaba, ala ukhwatul nasabiyya, bisa ga ƴan uwa ta dangantaka mujarrada kawai. Wannan ɗan uwanka ne na jini, amma wanga ɗan uwanka ne na addini. To a addini mus ɗan uwanka na jini ya zama haƙƙi gare ka, ko mutuwa ka yi, in an rasa duke ka sai da arawa musulmi. Ɗan uwanka uwa ɗai uba ɗai ko mahaifinka na hina ka hadi bai gadon ka. Qala Ibn Qayyim Ibn Qayyim ya ambata fi Jala'il Afham, a cikin littafin Jala'il Afham, ce wata amal hadhihi ma'ana, kai lura da wannan ma'ana min ayatul mawaris, ga ayar gado, wa ta'liqihi subhanahu tawarisu fiha, yadda Allah ya laƙana gado a cikinta bil lafzi zauja, da Allah na magana sai bai ce mar'atu ba, sai ce zauja, matakka ita za ta gado, ba a ce mar'atuka ba, dunal mar'a. Me yasa? Kama fi qaulihi, kamar yadda a cikin zance Allah ce walakum nifsu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matanku suka bari. Fihi, a cikin wannan isharar da Allah ya ce azwaju, izanin wani sanarwa na bi anna hadha da warisu, wannan tawarusu gadon da ya shiga tsakanin mata da miji, inna ma waqa'a bi zawji, ya abku ne don aure, muqtadin li mushakala, wanda shi ko aure ba ai ne sai akwai mushakala, kuna da kama da juna ga addini, wata nasib, kuma kuna da dangantaka da yarda ku da juna. Ba a aure tsakanin musulmi da kahiri. Wal mu'mini wal kafir, shi ko mumini da kahiri, la mushakalatu bainahuma, babu kamanceceniya tsakaninsu. Kana musulmi tana kana kahiri, wannan na kahiri, ba ku da kama. Wala tanasubu, dangantaka ku babu ita dan ta yanke. Fala yaqa'u bainahum at-tawarith, don haka ba abkar da gado tsakanin musulmi da gado da kahiri. Wal asraru mufridatul qur'an, shi kuma asirrai da ke cikin lafazan qur'ani, kalmomin qur'ani ɗaiɗaiku, shina da wani sirri. Wa marka tabatihi, hina da kuma su matakai sun yi fauqal uqulil aqilina, ƙaryan hankalin masu hankali. Hankalinka bai iya gano ma wata hikima da ke cikin qur'ani na lafazza ne, sai dai ma'abuta sani su ɗan yi ƙoƙarin abin da suka iya tsintowa su faɗa, amma ba ka iya gane hikimar ƙur'ani dukkaninta sai dai gwargwadon iko. Wa amar raqiqu, amma shi ko bawa da an ka ce bai gado, fa innahu la yarisu wa la yurasu, ai gado bawa bai gado, ba a gado ne. Amma kaunuhu la yurisu, dalilin cewa bai gado, fa huwa wadihun, dalili ne bayyane yake. Me yasa? Li'annahu laysa lahu al-malu yurasu anhu, ai da ma gado bawa bai da duke da za a gado gare. Bal kullu ma'ahu, duk abin da aka bawa lisai fa huwa lisaidihi, na shugabani na. Wa amma kaunuhu la yurasu, kuma kasancewa ne bai gado, li'annahu la yamliku, dan bawa bai mallaka na kai ne. Fa innahu law malaka, da mun ɗauki dukiya mun mika ba bawa, lakana da sayyidi, da dukiya ta wata ta shugabani ta, kaga ko shugabani bai cikin magada. Wa huwa ajnabi min mayyitin, shi ko manisanci na daga matacce. Fa yakunu mithlu qawlihi ta'ala, sai ya zama ka ɗauki dukiya kasa wanda bai cikin ajnabai, kamar kasa cikin likazaka da misal hazi unsayni, ko inda Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum wa likulli wahidin minkuma sudusu. Alhali yan uwa aka magana, yanzu ka ɗauki dukiya ka ba bawa, bawa bai da dukiya kai ne, sai magadi ne an shi da dukiya, kaga ba fa'ida ga ba dukiya. Wani hawa da muka taso wali man ya'ti ma'ahu tamalluku, duk abin da ya zo ga bawa mallaka ba tashi bace, ya dai mallakai ne, amma suna cewa mulkul muzabzabin. Wa amar raqiqu, amma shi ko bawa, fala ya'ti minhu zalika, ba abin da ke zuwa ga hannunsa. Fa alima annahu la mirasa lahu, don haka za mu gane cewa babu gado ga bawa. Wa amma man ba'adahu hurrun, amma bawan da sashe ne ɗa ne, wa ba'adahu raqiq, sashe ne bawa ne, fa innahu taba'adu ahkamihi, shi hukumce hukumce suna da sashe biyu, sashe a kula da rama ne bawa ko kuma abin nan da. Fa ma fihi min al-hurriya, abin da ya zo na ɓangaren hurriya, fa yastahiqu biha ma rataba alaihi ma rataba Allahu fil mirathihi, ya cancanta a bashi abin da ya tafi gare na gado na zama ne ɓangaren da. Lakin ma fihi min hurriya, amma lokacin da muna kallon shi na da qabilan litamallaki, yana karɓan mallaka, domin wannan da kake ba da ranar kana mallaka na kanka. Wa ma fihi min riqin, amma lokacin da kana halin bauta, falaysa biqabilin lidhalika, bai cancanci a bahi dukiya ba. Fa idza yakunu mu'abadun, idan kana da bawa mai sashe da sashe bawa, Ya rusu wa yurasu, ana hina gado, ana gado ne. Wa yuhjabu bi qadari ma fihi min al-hurriya, kuma hina sha makan cewa gwargwadon matsayi ne da agare na zama ne da. Idza kana abdun yakunu mahmudan aw madhamuman, in bawan na gari na ko kuma bawa na abin zargi. Musaban, in yayi abin ƙwarai ana saka mai wa muqaban, kuma ana mai uquba bi qadar ma fihi min mujibati zalika, gwargwadon abin da agare na abin da ta mai uquba nan ko kuma sakayya. Fali hadha kadhalika, shi ma akan haka bawa ran ne kamar haka ne ba a ba gado. Wa amma husa mushkilun, wa amma hunsa, amma ba ta maza, fala ya khallu, bai da yahinta, in ma an yakuna wadihan zukuriyatihi, ko ya zama namiji na bayyana, kowa ya ga namiji na yana da alamun mata amma ya bayyana jinsin maza shi ya ƙarfi gare shi. Au unusiya, ko ya bayyana na mace ta yana da al'auran maza amma gehen mata ya bayyana gare. Au mushkilan, ko ya zan rikitacce na yana da al'auran maza yana da ta mata, kuma kowane su tare suka amfani kuma tare suka ƙarfi guda. Fa in kana wadihan, in haka ne bayyane ki, fal amru fihi wadihan, al'amari bai ne ki. Idza kana zakaran, lokacin da mata maza ya yana da amfani da gehen maza, falahu hukumu dhukur, yana da hukuncin zama ne namiji, duk abin da za a rabawa namiji za a rabawa da shiya. Wa yashmilu nassul warid fihi, kuma lafzin nasi ai ya zo da maganar namiji. Wa in kana unsa, in ko mata maza al'auran mata ta hirin jaye gare su da ayyukan mata, falaha hukumul inasi, don haka mata maza ya kuma hukuncin mi hukuncin mata. Fa yashmilu an-nasul warid fihinna, kuma ya game lafsin da ya zo akan magana akan mata, don haka duk abin da shahi mata da shi za a bashi. Wa in kana mushkilan, amma in ya zama mai al'aura biyu ne da mazan da mata kuma ba a gane wanda ya ƙarfi ba. Fa in kana zakarun wal unsa la yahtafu irsuhuma, in ya zan yana da kayan maza da mata kuma babu komai da ya wani hukumci ne ba ya da saɓani ga gadon su. Kal ikhwatul li ummin, kamar yan uwa li ummi, fal amru fihi alwadihin, al'amarin li ummi bayyane yake. Wa in kana ya halifu irsihi, ko da gado ne yana da saɓani, akwai inda yake a hana shi gado gaba ɗaya, akwai inda yake shi ƙoƙarin tunkuɗewa bi qadar zukuriyatihi, haka shi ma mata maza yana zama gwargwadon zama ne namiji, wa bi taqdiri unusiyatihi, ko zama ne mace. Wa lam yabqa la hadariqun ila ilmi zalika, babu wata hanya da za mu san hakan ga lam na adihu aksaran taqdirin, ba za mu biyuwa a ba namiji mata maza ba yadda haƙi ne, illa bai ta mu zulmi, sai duk wanda hakan ga yabba mata maza haƙin da ya hina shi, sai face ya ɗauki wani zunubi ma'a man ma'ahu min alwasi, tare da wanda cuta na magada. Wala mai kun na adufuhul aqallu, kuma bai yiwa mu bashi abin da a aƙalla ga haƙi ne, ihtimalan zulman iyahu, shi ma mun ɗauki zalunci zuwa gare mun cuce shi don an rage mai abin da haƙinsa. Fal wajibu, don haka shi abin da wajibi ga mata maza at-tawassutu baina amrayni, tsakiya tsakanin al'amura guda biyu, a bashi rabin namiji, in an ba kowa 100% shi ne za a bashi 50%, a bashi rabin mace. In an ba mace 50 kaga nawa za a bashi? In ka haɗa mai 25 da 75, 75, shi bai kai namiji ba, shi ya mace. Allah ta'ala ya sa magani. Wasulukul a'dal dariqaini, abin da amaita mafi a daidaici ga hanyar guda biyu, bai kai namiji ba kuma ya mace. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce idluhu aqrabu littaqwa, in za ku aiki ku yi adalci shine mafi daidaita ga tsoron Allah. Falaysa lana dariqun ila adalin ila misli zalika, ba yiwuwa mu karkata ga irin wannan sai mu tsaya ga inda shari'a ta tashe mu. Dai na in kaji ana rigima da rabon gado, hauka ɗaya da tashin hankali. Da ka ta inda sarkin malaman duniya, da ka tsaya inda limamin garinku, iyaka kowa nasi, duk nasi na. Da ka ta inda kotun koli ta ƙasa, Da ka tsaya gida a yi, in dai an yi shi bisa ga ba duk guda ne.
Sai fahimta dai.
In ka ga ya saba to ɗayan biyu, ko an sa son rai ko kuma kuskure. Amma matuƙar za a bin inda duk za ana tahi.
Allah ta'ala sa mu gane. Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora ma rai sai abin da ikonta. Don haka ku in ga ku iko gwargwadon ikon ku kimanta ku adalci. Fattaqullaha masada'atum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Wa ammal mirasul jaddi, amma gadon kaka ma ikhwatil ashqa, tare da yan uwa shaqiqai, a ce kaka shi gado da suwa, aula abbin, ko kaka shi gado da yan uwa da abbai, wahal ya rasu da ma'ahu amla, shin kaka na gado da yan uwa shaqiqai ko la'abbai ko ba za shi ba? Mallan tambaya yayi sai ki ba da ansa, yace wa qad dallal kitabullah, lalle littafin Allah yayi nuni ala qaulil Abubakar Siddiq, bisa ga zancen Abubakar Siddiq radiyallahu an annal jadda, cewa kaka uban uban uba kenan ko, ya hajibul ikhwati ashqa wal ab, ya sha makanci yan uwa shaqiqai da la'abbai, aw ummin kullu ummai, kama ya hajibul abu, yadda uba ka sha makance su haka kaka sha makance su. Wa bayanin zalika, fassara wannan, annal jadda, cewa kaka abun uba ne, fi ghairil mawdi'in min alquran, ya zo ba wuri guda ba a cikin Qur'ani, ka qaulihi ta'ala, kamar inda Allah ka cewa idh hadara al-yaqub al-mautu, ka tuna sanda mutuwa ta zo ma annabi Yaqub alaihi salam, idh qala li banihi, sanda yake ce ma ƴaƴanai, mata abuduna min ba'di, mi za ku bauta ma bayana? Qalu, suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta ma ubangijinka, wa ilaha abaika, ubangijin iyayenka. Waɗannan iyaye ne? Sace Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa, tare da waɗannan kakannin shi na ba uwayen shi na ba. Wa qala Yusuf alaihi salam, haka annabi Yusuf alaihi salam yake cewa wattaba'tu millata aba'i, na bi addinin iyayena Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba, tare da su akwai nisa tsakanin su, shiya ba su ne uwaye na ciki ne ba, kakannin shi na, amma ce na bi hanyar uwaye na. Fasamma Allahu jaddu, Allah ya ambaci kaka jaddu abun, uban uba, ya ambata mi aban, uba. Fadalla zalika ala anna jadda, wannan yana gwada mana cewa kaka bi manzalatul abbi, matsayin uba yake, yarisu ma yarisul abu, yana gadon abin da uba gado, wa ya hajibu ma ya hajibuhu, yana sha makance duk wanda uba ka sha makancewa inda adami, in ba uban. Fa idza kana al ulama, ko da hikima da mai kadai sun yi haɗuwa ala annal jadda, cewa kaka hukumu, hukuncin sa hukumul abbi inda adamihi, yana matsayin hukuncin uba in babu uban, fi mirasi ga gado, ma al auladi, amma in tare da ƴaƴa wa gairuhum, da kuma wani ƴaƴa, min bayni ikhwati wa ammami, kamar ƴan uwa da ammomi. Wa bayyana, ya bayyana mana wasa'il ahkamil mawarith, sashen kubutun gadon sa. Fa yanbaghi aidan, abinda ya kamata kuma, annal hukumul an yakuna hukumuhu, ya zama hukuncin uba hukuncin kaka, fil hajmi ikhwati, yadda yan uwa uba haka da yan uwa, haka ya kamata kaka haka da yan uwa ligeri ammi, wanda ba mal ummai ba, amma sai aka ce a al'ummai ɗaya gadewa ga wasu mazhaba, musamman nan tamu Malikiya. Wa idza kana ibnun abu, idan ya zan dan uba bi manzalatul ibn sulbi, kamar dan cikin kana, in ka mutu baka bar ɗa ba, ka bar jika, ko jikanka ya koma matsayin mi ɗanka. Yadda duk abin da ɗanka ka yi haka jikan ka yi, yadda ɗanka ka hana kowa gado, haka jikan ka hana kowa gado ɗan ɗanka. To amma a ce shi ko kaka in uba bai nan, shi bai ɗauka wannan kujera, tare da inda shi kai annan kai ka ɗauka kujera ta. To shi na ya ce tare da cewa kaka yana jikanka na matsayin ɗan cikinka, falima la yakunu jaddu, to don me shi ko kaka bai zama bi manzalatul abbi, matsayin uba? Wa idza kana jaddu ibnu, idan ya zan kaka ɗan ɗa ma abni ɗan ɗan wani ya zan ɗansa, wattafaqa al ulama ala annahu yahjibuhu, malamai sai ittifaqi akan cewa ka ɗa jika yana sha makance ɗan uwa. Walim la yahjibul jaddu mayyitul akhahu, to dan me kaka bai ga sha makance ɗan uwan wanda ya mutu, tare da ɗan abin nan jika yana gade yana sha makance ɗan uwan kaka? Falaisa ma'al walaysa man yurasa ikhwatun ma'al jaddi nafsu, Babu nassi na gadar da kaka tare da 'yan uwa, ta nassi ko ƙur'ani ta gadar da kaka da 'yan uwa. Wala tambihun, babu faɗakarwa ta annabi ko ta wani ƙiyasi na magabata ta gadar da kaka da 'yan uwa. Wala ƙiyasin sahihi, ba wani ƙiyasi ingantacce cewa kaka shi gado da 'yan uwa. Mallam, magana ta babba, amma tun da gado ba har ka muta ba sai mishi muko don wani bai ko gane abin da aka nuhi ba. Don abin da ya kamar ya gane, Malikiya mu da sauran mazhabobi suna da ra'ayin kaka da yan uwa yana gado a wasu wurare, wasu wurare ko na hana yan uwa gado, ko shi tarayya ko ni makasama da makamantansu. Amma dai shi dai yana iya gado tare da kaka, tare da yan uwa shaƙaƙai ko la'abbai. Amma wannan ra'ayi ya ce babu hujja, babu dalili, kuma da shi muka aiki ƙasa ga da shi.
In ya koma can kenan.
Eh.
An koma can kenan.
Ina?
Babu hujja, babu dalili.
Babu dalili.
To an koma can kenan shi mamaye ko.
Ya inda za a da abin da a daidai, to kaka matsayin yadda jika ka gade kaka ne, haka shi ma kaka ka gade jika ne. Shi ya yi ƙarfin hujja kuma shi ya dalili. Allah ya sa magani. Wa amma masailul aul, amma matsalar aulin dukiya, in an je rabon gado farilla bata cika ba sai a yi auli. Fa innahu yustafadu hukuma min alquran, ita ma muna samun fa'ida a cikin Qur'ani. Wa zalika anna Allah ta'ala, don Allah ta'ala kada farada wa qaddara li ahli al-mirath ansaban, Allah ya hukunta ya yanka ma'abuta farilla kowa ga rabo ne. Wa hal baina halataini, shi cikin wa'annan wa hum hal baina halataini, tsakanin wannan haluka guda biyu, imma an yi hajiba ba'duhum ba'dan, akwai lokacin da masu farilla wani ya sha makance wani gado, a ce in ga wani wani ba ne gado, amla ko ya zan kowa bai sha makance wani kuma kowa sai ya samu. Fa in hajaba ba'duhum ba'dan, in sashi suka samu makance sashi, fal mahjubu saqitu, wanda an ga sha makance shi ya faɗi ba magana, la yuzahimu, bai matsatso ne sai an dubo an dan mai ko gana, wala yastahiqu shay'an, mai ci komi ba. Amma to wa in lam yahjub ba'dhum ba'dan, sanda duk magada masu farilla ba wanda ka sha makance wani ya zo, wala ya khaluku, bai yiwa in ma an yastagari alfaruda tadika, ko ya zan dukkaninsu sun canye dukiya ta tangam, ba abin da ba sun karaga kuma babu wanda bai samu ba. Aw yastagriqa min ghairi ziyada wala nuqsan, ko ya zamo sun canye ta babu ƙari babu ragi. Aw yazidul farudu ala tarika, ko kuma sai an ƙara farilla akan ta gado, an ƙara ta farilla sannan wani ka samu. Saboda masu farilla sun kai ana buƙatar kashi 7, amma farilla ta kama kashi 6, kaga dole sai aimi an ƙara guda hidan auli, sannan kowa ka samu nashi kaso daga. Allah ya samu gane. Fa fi halataini, cikin wa'annan haluka guda biyu a ulaini, fa kullu ya'khudhu farduhu kamilan, sanda ya zan kowannen su farilla ta babu naƙasi babu ziyada, zai amshi farilla ta babu kammalalla. Wa fi halatul akhira, amma halin ga na ƙarshe sanda tarka ta zai kaɗan, ma iza zadat farudul an tarika, sai ya zan an ƙara wata farilla bisa kason da an kai, fala ya khalu tako bai tauhinta min halaini, sai tana da huska biyu, in ma naqasin ba'adul waratha, ko ya zan sashen magada sun samu naƙasi an furulun ga fallasu allazi faradahu Allahu lahu, wa'anda Allah yanka musu, wa nukallimu, sai mun kammala musu lil baqi ga abin da ya rage min daga cikin wallahu ta rage, an raga an raba dukiya har ga saura ƙasa, kaga sai a misa musu hanzu. Wa hadha tarjihu bi ghairi marjuh, wannan rinjaye na babu wani marjihi da aka haka. Walaysa nuqsanu ahaduhum bi aula min akhar, kuma cikin su babu wanda za a ce awa naqasi daga wani. Fata ayatu halatu thaniya, kenan inda muka magana abin da ainihi hali na biyu, wa hiya ita ce annana nuqti kullun wahidin minhum nasibahu, mun ba kowane mutum nahi rabo bi kadar imkani gwargwadon yiwa, amma sai ta kasa. Wani hasi bainahum, dole sai mu yi ta hasa tsakaninsu, mu kikkiro cikin kasan kowa mu hisuwa mu kaso guda da ababu shiya. Sai ba da misali ya ce kaldiyunul gura ma'il za'ida ala malil garim, kamar ba su kana suka wuce kimar wanda kuka biya bashi aka yi mai falasi, kuna mutum 5 miliyan ku 10 ko 20 ko 30, kuna biyar wani Miliyan 3 an ka tara bashin ku, an tara abin da kuka biya ta miliyan 3, shi aka biya ta bashi, amma shi an sai da kadarori ne komi sun tsaya miliyan 2, kuma shari'a ta ce a biya ku daga yau babu bashi har lahira.
Allah akbar.
Kuma miliyan 2 na suna biyan ku, kaga ba su da sai mita hasa a ƙazami, sai mu ce to kowa zai samu 2/3 cikin abin da aka biya haka biya.
A sai ƙwarai don su a jera su.
Mai bai 300,000 mu ba shi 200,000, lahira Allah ya yi 100,000 har lahira.
Kuma
Mai bai miliyan a ba shi 700,000 da ‘yan ɗigagga. Haka dai kowane a ƙasa a ba shi kashi 1/3, 2/3. Kaga dukiyar ba mu ba da ita ga mutum guda ba, a ce to wallahi ta ƙare kai wanda baka samu ba. Don in mun ce kowa a biya ya kammale ba su biyan kowa, amma yanzu an ba kowa amma da aibi.
Bai.
To haka kuma shi ma irin wannan auli sai a yi auli a ƙirƙirar gaban kowa a hidda wani kaso yadda na kaso ka hita, kowa bai rasa ba, kuma kowa an ba shi nahi farilla. Ita ce dalili na auli. Ya ce wala dariqul mawsul ila zalika illa bil auli, babu hanyar da za mu samu mai nahi kaso sai mai auli. Kamar hurata an ka ba ku sha ku shidda ko bakwai an ka ba ku sha, ku so ku sha hura, amma hura ga lidde biyarta tana isa ku ko lidde shida ku shida, dole sai a ɗobo ruwa lidde guda a zuba. Kaga kowa ya sha hura lidde guda guda, kuma kowa samu me, amma ba ta yi daɗin a zuba.
ko a rabu.
To haka shi ma yanzu
Haka nan na.
Akramaka Allah, to sauran balance haka nan kenan Allah ya yi musu ne ko kuwa?
To malam inda
shi wancan bashi ba magana bashi ba, Allah ya mishi in dai an kai falasi nan ma muna magana wanda an kawo falasi kuma kotu ta yi mai shi.
Eh, shi ba. Okay. Sai in kotu na kenan.
Eh, a kotu aka falasi
To malam inda dukiya ga rage ya hawa. Inda dukiya ga rage.
an ta rage mai su musu aka yi.
Eh, to ya za a yi hata rage tunda dama an riga an lisa yadda za a ba ku.
Akwai yadda aka ta rage. Yanzu an kasa dukiya an ce mutum abin nan ga uwa tana gado 1/6, ga ɗan uwa shi a muhidda ɗan uwa nan shaƙiƙi da kwashe haka ga ɗan uwa amma ummi 1/6 ya kaso. Ka gane? Ga abin nan ga miji shi na son rabi.
Miji.
To sai an kasa dukiya kashi shidda, mi an rabi
Uku.
nawa na ya ɗauke uwa 1/6 an nata,
Namiji. Sai ba ta guda, sauran biyu.
sai a bata guda.
Sauran biyu, eh.
Ka gane ko? Dan uwa lu'ummi in shi ɗaya na kashi guda an nashi,
Saura guda.
to ga guda rage. To ita wannan in za a yi su akwai kashi, akwai sabanin malamai. Raddi sun ce ban da miji, amma sun ce babu dalilin hana miji, don in an kai auli zai shafa tai.
Na haka hukunci
In auli an kai a rage ma kowa ba a haida wani kashi sai ya shahami.
sai zai shahe shi.
To ga kadara ɗaya daga shafa tai.
A gaskiya. Shi ko musulunci adalci ya kai.
Eh, ka gane ko? To bisa ga hakan ga in an sami miji ciki, ga masu ra'ayin a sa miji, to madadin a raba shidda sai a kasa biyar. Kaga an mai samu kowa nashi. Kai da ka buƙata a baka shidda, kashi shidda cikin shidda an baka biyar, kaga ai kasan ta wuce, ka wuce abin naka.
Aka biyar.
Mai jiran cikin shidda a baka kashi guda, yanzu an kasa kashi biyar an baka guda, kaga wuce rabi. To in mun ɗauki ba a kasawa da miji, to ya ɗauke uku ɗi ne, to waɗanda za a ba su kashi uku su za a kasa su biyu da ma da wa da uwa da wancan ɗali ummi.
Uwa
Eh, in bai da in ba cikin masu radi dama shi za mu ci mu ga radi na koshi. Fa ya akasu hadha tariqatu bi ainiha. To a sun kuyan wannan hanya tana zuwa can da rage ma kowa an kai an samu rabon wani. Fa yi ulamar raddu, shi ma akwai za mu gane cewa akwai raddi. Fa inna ahlul furudi, masu farilla, idan lam yastagriqil hurudahum tarika, in ba su canye dukkan farillan da an ka tara ba na garin gado, fa yabqa shay'un, wani abu ya rage, fa laysa lahu mustahiqun, kuma cikin su babu wanda cancanta a bashi duka. Don akwai mai cancanta a bashi duka. Don da yanzu dan uwan can nan mun ga ce la'abbi shaqiqi na akwai ko la'abbi shi kwashe ɗaya duka, don shi ba shi kaso gare ba, kwashe ya kashi duka.
Shi ku bai da kasu.
Yanzu abin da ya kawo rabo tsayawa kowa farilla gare.
Farilla gare su.
Allah ya sa mu gane.
Babu wani wanda ya cancanci ce dukiya min asibin na asibi qaribin mukusa au ba'idin wala ba'idin, babu kuma asibi na nesa. Fa innahu yaruddu ala ahadihim, za a mai zuwa gare su tarjihun bigairin marjuhin. Amma wannan tarjihi babu wani rinjayen da aka cewa ne yi yahi fa ya da'ahum gairuhum na aba wani su mimman laysa bi qaribin limayitin. Bai yi wa a ɗauki dukiya a kai ma wani ɗaya ce to tunda duka ta ƙare wani don Allah to ga duke wane an ba masu gado gado su kai ku mallan duka A kai ka wannan yin hakan ga janafin re zunubi ne wa mailin son raina wa ma'aratan liqawlihi, kuma ka gita mazancan Allah da ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi, yan uwa mazumunta su ne cancanta ga sashen su da sashi bisa ga littafin Allah.
Saura.
Fata ayyana an yuradda ala ahli al-furud, don haka ta ayyana a maida dukiya ga waɗannan masu farilla bi qadarin furudihim, gwargwadon farillarsu. Walamma kana zaujani, yayin da ya zama ma'aurata guda biyu, laisa ta min alqaraba, su ba zumuntata ba, wala yastaqa ziyada ala furudihim, don haka suka ce ba su cancanci ai musu ƙari ga hullarsu ba, miqdarin indal qa'ilina, a ƙara musu ga masu cewa bi adamin radda alaihim ma, suka ce masu ra'ayin ba a raddi ga mata da miji, suka ce don haka in za a ƙari ba su ciki. Wa amma ahlul qawl sahih, amma ma'abutan magana ingantatta ta gaskiya, annal hukumar zaujaini, hukuncin ma'aurata hukumul baqil warasa, daidai yake ga sauran magada fi raddi ga raddi. Wa dalilu hujja ko almazkura za mu ambata shamilul lil jami'i, ta game kowa, kama shamiluhum dalilun auli, yadda dalilin auli ya shahi miji da mata, haka dalilin ƙari in ya samu mata da maza su ya kamata shiga. Allah ya sa mu gane. Wa bi hadha yu'lamu aidan mirath dhawil arham, da wannan kuma za mu san gadon ma'abuta uwa, dangin uwa ba su cikin magada. Amma yanzu ka mutu ba wani dan uwa gare ka dangin uba sama da ƙasa baka da shi, kila dan bola na, ko kuma ya zo nan ƙasa ga ba inda gidansu yake ba, kuma ya kaɗa mana kowa garinsu, ya mutu bai da ɗa bai da jika bai da kaka bai da kowa dangi, shi ɗaya na kuma ya ɗaga, amma dai ga dangin uwa ta yi sai su zo muna. Fa inal mayyita, shi fa inal mayyita mutacce, idan lam yakhlif sahibul fardi, idan bai bar wanda adda farilla ba, wala asiban, bai bar asibi ba, wa baqa amrun da'irun bainal kaunihi maluhu yakunu li baitul mal, dukiya ta kasance za a mai da ita a baitul mal musulmi tana yauta limani al ajanib. To amma akwai kuma wani mahanin da ka kai ta baitul mali, wani mahani na gehe. Wa baina kaunuhu maluhu yarji'u ila aqaribihi, na kasancewa dukiya ana mai shi tana zuwa ga makusanta. Almadallina marasa mujami'un alaihim, wannan na magadan da an kai ita ga su. Fatta ayyana thani, sai yanzu na biyu ayyana. Wa yadullu, yana nuna mana ala zalika abin da ka sa a ba dangin uwa, qauluhu ta'ala, don Allah ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi, ma'abuta zumunta sashen suka cancanta da gado littafin Allah. Fasafarhu ligairihim, sarrafa dukiya in ba ga 'yan uwana ba, tarkun liman huwa aula min gairihi, ka bar wanda ya cancanta daga wurin shi. Tunda dai ko yanzu ka ce bai cikin asibai, kana cikin ce bai ka dan uwan shi na ba, tun dan uwan uwa na ko kanan uwa tai ko uwa tai waƙa, kaga yanzu hayyo ne dan uwana. To tunda Allah ya ce yan uwan jini suka cancanta ga dukiya, mun rasa dangi ne wanda ka gado na shari'a, to yanzu dangi ne na jini na wajen uwa su sun gata. Fata ayyana tawratul zuwal arham, don haka gado makabuta dangin uwa suka ayyana. Fa idza ta ayyana tawsuhum, idan gadon su tabbata, faqad alama annahu laysa lahum nasibun muqaddaran bi ayanihim, sai dai ka sani dangin uwa ba mu san littaramansu ba a kimanci a littafin Allah. Wa anna bainahum wa bainal mayyit wa saqitun, kuma mu san cikin su ba wane ne tsakanin mutacce da wanda ka da wani. Fasaru bi sababiha, amma dalilin wannan za su kasance manin aqaribi, wane ne mafi kusanci? Sai an ga ce wanga uwarsa ɗai ubansa ɗai, wanga ko ubansa a guda da uwa tai, wai zama kusa.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Ai ba sai ka haɗi ba. Min madulli min tilkal wasiɗa, ta abin da addalalan ta wannan hanyar suka shigo ta wannan wai amma kusanci. Wallahu a'lam. Wa ammal mirasul baqiyatul asba, amma gadon sauran dangin yan uwa da an kace asibai Tun daga ubanka, ka ɗanka, ɗan ɗanka, jikanka, shine ɗan ɗaku nan ko? Sannan zuwa ga shaƙiƙi, la'abbi, ɗan shaƙiƙi, ɗan la'abbi, ammi, ammi shaƙiƙi, ammi la'abbi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi la'abbi, miji. Duk waɗanda da gado da asibci, abin nan mulani ima, duk waɗanda da gado asibci, to dalilin su kal abu wata akwai wanda aihuwa ce. Ka aihi mutum sai an ka ce gade ka ko ka gade shi. Wala huwatu, akwai kuma yan uwantaka bainahum, tsakanin su. An kuma ta ciki guda, uba ɗaya uwa ɗaya ko kuma uba ɗaya. Wal amam, akwai ammomi, duk asibai ne, kowane su in shi ɗaya da kwashi duka ta yi kanan uba ko kanan uwa ko kanan uba ko uba. Wa bainahu, da kuma waɗanda dai suka zo tsakanin su ila har zuwa ƙarshe. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, su waɗanga dangin uba su 15, abin da Allah ya ce alhiqu, a manzo Allah ke cewa alhiqu fara'ida bi ahliha. In an zo rabon gado a kasa dukiya ga masu farilla, ina mai jiran rabi gashi, ina mai jiran sulusi gashi, ina mai jiran sulusi gashi, ina mai jiran rubu'i, ko a bashi. Sai da aka ba duk masu farilla, fama baqiya, in abin da duk ya rage, fali aular rajul zakari, mafi kusancin namijin da annabi kwashi saura. In kaɗan an ka bari, inda yawa an ka bari. Allah ta'ala, Allah ta'ala ce li kullin ja'alna mawaliya, kowane mun sami majibinta ne mai mata rakal walidani wal aqrabun, abin da majibinta suka bari yan uwa da uba da makusanta. Wa idza ahalqanna al furuda, idan mun ba da farilla biya hali ga masu suwa, wa lam yabqa shay'un, kun bai rage ba, lam yastaqul asibu shay'an, asibi sai dai a ce min mallan Allah ya gafarta dan uwanka an ce ya rasu, Allah ya mai rahama. Wa in baqa shay'un akhadhahu aw la asba, idan ko wani abu ya rage mafi cancanta a riƙai dan uwa asibi bi hasbi jihatihim, amma su ma gwargwadon jiha su, wa darajatihim, gwargwadon darajar su. Jihatul asba ta huskar da suka zo asibci, wa jihatul asbiyya khamsa, hanyar da ake zama asibi guda biyar ta banuwa, da ɗanka da ko jikanka, au abuwa ko kuma uba, babanka ne ko kakanka ne, sun maɗukewa sannan yan uwa shaƙiƙai ko la'abbai, wa banuhun ko kuma yan uwa shaƙiƙi, ɗan shaƙiƙi ko ɗan la'abbi, sun ma'amuwa sannan ammi, ammi shaƙiƙi ko ammi la'abbi, wa banuhun ko kuma ɗan ammi shaƙiƙi ko ɗan ammi la'abbi, sun maulawala sannan wale, waɗanda su asibai. Wa ya ƙaddamu minhum aqrabul jiha, in za a raban gado wai kusanci cikin su. Kai kana ammi kanan baban mutum, amma an ka ce ya bar jika ne, kana ko isa kana dai zuwa aitan zako da kaya, ka san ma ko cikin magado jika ya kore ku, ko an ka ce an murɗa, ko an ka ce shina da ƙane ubansu ɗaya, to balle yana da ƙane uwa ɗaya uba ɗaya, duka kai ƙanin uba ka san nan gaba ka yi nisa gado, sai dai ka ce ɗaya Allah ya gafarta mun yi rashin wani mu duk shekara shi na ba da 100,000 da zakka, sai dai ka tsaya nan Allah ya taka ta ƙare.
Ta ƙare.
Allah za mu gane. Fa in kanu min jihatil wahida, idan sun zan asibai gehe da suke, fal aqrabu manzila, wai zama kusanci. Wa in kanu bi manzila wahida, in duk matsayin su ɗaya, fa aqwa, wane ne hikarhi? Fa inna shaqiqa, dan dan uwa shaqiqi, fa in tasawu min kulli wajhin, in ya daidai da kai ta ko irin fuska, uban mu ɗaya tare muke, sai an ga ce shaqiqi dan uwansu ɗaya, sai kai jayi. To amma wa in sawu, in suka daidaita min kulli jiha, ta kowace fuska, uban mu ɗaya da shi ya ce ni ma uban mu ɗaya, uwan mu ɗaya ce ni ma uwan mu ɗaya, kowa ɗaya ɗaya ɗaya, ishtaraku. Yanzu da suka nan ba bai tun kuɗi, sai dai su tare su raba. Wallahu alam. Wa amma kaunul akhawati li abi li ghayri al ummi, amma kasancewa dan uwa wanda ba lummai ba ma al banati, cewa yan uwa waɗanda ba lu'ummai ba suna gado da yan uwa ma ga ɗiyanka mata, aw banatul ibni ko ɗiyan ɗanka asabata asabaina, ya khudhu ma fadala, suna rucan kwashi abin da ya rage an furuhin ga rabon ɗiya mata. Fa innahu laysa fil qur'ani ma yadullu ala anna al akhawati yasqutna al banati, babu nasi a qur'ani wanda ke nuni cewa ɗiya mata suna kada yan uwa, babu shiya. Amma akwai nasi, annabi ya gada da yan uwa ta da mi ɗiyanka. Wa idza kana amru kadhalika, in ku al'amari hakan gana, fa baqa shay'un ba'da ahad banati, to in yan ɗiyanka sun ka rage wani abu, sai yan uwanka su rage abin da ya riƙe farzuhum na ɗiyanka.
Fa innahu yu'ti li khawatin, sai a ba 'yan uwanka abin da suka raga. Wala yadullu an hunna illa asbatu abaduhum. Wannan baya nuni cikin asibai a ɗauko wanda an yi nisan su. A'a, ka ibnu akhi wa ammi, kamar ga ɗan uwa ga ammi, wa huwa abadu minhum. An san ammi ya yi kusanci, ya yi nisa bisa ga mi dan kananka, da haka wanda aka shi aka ba. Malla ya ce wallahu a'lamu, Allah masani.